Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku cewa shugabannin ƙasashen duniya da dama ne suka halarci bikin ranar tunawa da 'yantar da nahiyar Turai daga mamayar sojan Adolf Hitler, yayin da ƙasar Spain ta shiga cikin ƙasashe da ke kalubalantar Isra'ila a gaban kotun hukunta manyan laifuka. Za ku yi cewa kuma Firaministan Indiya Narendra Modi da jam'iyyarsa ta rasa rinjaye a zaɓen ƙasar na shirin sabar rantsuwar kama aiki da neman kulla kawance da wasu jam'iyyun siyasa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari: shugabannin ƙasashen duniya da dama ne suka halarci bikin ranar tunawa da 'yantar da nahiyar Turai daga mamayar sojin Adolf Hitler na Jamus shekaru 80 da suka gabata, abin da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Daga cikin mahalarta taron har da shugabannin Amurka da Faransa da Kanada da kuma Sarki Charles na Birtaniya. Ga kaɗan daga cikin jawabin sarkin.
80 years ago, on D-Day, the 6th of June 1944.
Shekaru 80 da suka gabata, wato ranar 6 ga watan Yunin shekarar 1944, ƙasarmu da waɗanda suka tsaya tare da mu sun fuskanci abin da kakana Sarki George na shida ya bayyana a matsayin ƙalubale mafi girma. Sai dai mun yi matuƙar sa'a da sauran 'yantattun ƙasashen duniya da Burtaniya da sauran ƙasashen ƙawance suka jajirce. Shi yasa nake matuƙar farin ciki saboda yadda muka samu wuri na dindindin domin tunawa da waɗannan zarata a Normandy. Akwai maza da mata daga ƙasashe sama da 30 na duniya, kuma daga addinai daban-daban.
From more than 30 different nations and many faiths.
Sarki Charles kenan na Birtaniya a wannan biki da ke gudana a Normandy. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO kuma Jens Stoltenberg a yau Alhamis ya bayyana cewa ƙungiyar ba ta da wani shiri na tura sojoji zuwa Ukraine. Duk da cewa yawa daga cikin ƙasashe mamba a wannan ƙungiya mambobinta na kaiwa Kiev makamai tun bayan da Rasha ta mamaye wannan ƙasa. Stoltenberg ya ce a wata ziyara da ya kai ƙasar Finland, ƙungiyar tsaro ta NATO ba ta da wani shiri na tura sojoji zuwa Ukraine, inda ya kara da cewa ƙungiyar na neman ɗaukar alkawarin kuɗi na dogon lokaci don tabbatar da cewa suna goyon bayan Ukraine na wani lokaci. Ziyarar Stoltenberg ta zo ne daidai lokacin da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Alhamis ya bi sahun shugabannin ƙasashe da suka halarci wannan biki da ke gudana a Normandy na ƙasar Faransa. A yau Alhamis Isra'ila ta kai wani kazamin hari a wata makarantar da ke Gaza da nufin cewa kusan mayaƙan Hamas 30 ne suka buya a wannan makaranta. A daidai lokacin ne ƙasar Spain ta shiga cikin jerin ƙasashe da ke kalubalantar Isra'ila a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da Afirka ta Kudu ke jagoranta. Rukayya Bakabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙasashen na zargin Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a Gaza, inda suke buƙatar kotun ta tilasta mata tsagaita wuta, kana kuma ta haramta mata ci gaba da barin wutar da take yi. Ministan harkokin wajen Sifaniya Manuel Albares a yayin wani taron manema labarai ya ce lokaci yayi da ya kamata ƙasashen duniya su nuna wa Isra'ila iyakarta. Wannan mataki na zuwa ne mako guda bayan da Sifaniya ta bi sahun ƙasashen Norway da Ireland wajen amincewa da kafa ƙasar Falastinu mai cikakken iko. Afirka ta Kudu ita ce ta fara gurfanar da Isra'ila a gaban kotun duniyar a ƙarshen shekarar bara, tana mai zarginta da aikata laifukan yaƙi da kuma yunƙurin kisan ƙare dangi. A cewar Afirka ta Kudu, Isra'ila ta sa kafa ta yi fatali da dokar da ta haramta kisan ƙare dangi ta shekarar 1948, zargin da tuni ƙasar ta Yahudu ta musanta. Wannan haɗin gwiwa na zuwa ne kwana guda bayan da 'yan majalisar Amurka ke buƙatar ƙasar ta hukunta alƙalan kotun duniya da suka amince da ƙarar da Afirka ta Kudu ta shigar gabansu.
A gaida Rukayya Abakabara. Firaministan Indiya Narendra Modi da jam'iyyarsa ta rasa rinjaye kenan a zaɓen ƙasar na cikin shirin sabar rantsuwar kama aiki a wa'adi na uku kama daga yau Alhamis 6 ga wannan watan da muke ciki. Sakamakon wannan zaɓe na daɗa nuna irin ƙoƙarin da wasu jam'iyyu adawa ƙasar ta Indiya suka yi na sake dawowa sahun gaba, wanda hakan zai kuma kai jam'iyyar Firaminista Narendra Modi ƙulla ƙawance da wasu jam'iyyu. Mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 20 suka jikata sakamakon wani hatsarin jirgin ƙasa da wani jirgin ƙasa mai ɗauke da tarago na dakon kaya a birnin Pardubice na ƙasar Czech ya yi. Jirgin ƙasan da ya taso daga Prague ɗauke da fasinjoji sama 300 yana tafiya ne cikin dare zuwa garin Chop na ƙasar ta Ukraine lokacin da ya karo da wannan jirgi wanda ke ɗauke da sinadarin calcium, wani sinadari mai guba da kuma tattare da haɗari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun yaro ɗaya cikin ƙanana cikin ƙananan yara huɗu kenan da ke fama da yunwa a duk faɗin duniya, abin da ke haifar da barazana ga rayuwar yara da dama cikin na ɓangaren da ya shafi lafiyarsu. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani rahoto da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar, ya ce kowane yaro ɗaya na buƙatar samun abincin da ke ƙunshe da rukuni takwas da suka haɗa da dangin madara da dangin tsaba da dangin gyaɗa da ganyayyaki da kayan marmari da nama da dai sauransu. Sai dai kuma asusun ya ce abin takaicin shine duniya ta gaza wajen samarwa yara sama da miliyan 400 wannan nau'ikan abincin da suke buƙata, duk da tarin ma'azartan da ake da su daga ko'ina. UNICEF ɗin ya ce a cikin wannan adadi akwai yara miliyan 118 da ke cikin tsananin rashin abinci da yunwa mai galabaitarwa, yayin da suke shafe sama da sa'o'i 24 ba tare da sun sa komai a bakinsu ba. Asusun na UNICEF ya ce wannan ne babban dalilin da ya sa cutar tamowa ke ci gaba da mamaya har ƙasashen ma da ake ganin a baya an fatattake ta.
A gaida Kamisali, hukumomin ƙasar Australia a wani mataki na magance ƙarancin masu aikin soja a ƙasar, ganin ta yadda ake fuskantar ƙarancin su, ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa Australia za ta baiwa 'yan ƙasashen waje damar shiga ayyukan soja. Ministan tsaron ƙasar na bayyana hakan ne a wasu lokuta da barikokin soja a ƙasar suke buƙatar ma'aikata matuƙa. Wasu alƙaluma daga hukumar tsaron ƙasar ta Australia na bayyana buƙatu na kusan ma'aikata 4,400 da ya dace a ɗauka wannan aiki. A ƙarshe alƙaluma da ake da suna bayyana cewa ƙasar na buƙatar samun yawan sojoji 80,000 nan da shekara ta 2040. Labaran na zuwa muku kai tsaye ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Magarya da ke Magarya kenan da ke yankin Zurmi a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, yayin da suka kashe 'yan sanda bakwai da fararen hula huɗu tare da lalata dukiya mai tarin yawa, ciki har da ƙona motoci da gidaje da wata makaranta. Malamin Dauran Zurmi mazauni ne a wannan yanki, ya yi mana ƙarin haske dangane da lamarin da ya faru.
Hakika 'yan ta'addan nan sun shiga wani gari da ake kira Magarya. So a Magarya akwai ƙauyukan da suke zagayenta. To dukkanin mutanen zagayekan nan mafi yawancinsu suna zuwa nan Magarya su kwana su dai ɗan samu kwanciyar hankali, saboda nan ne mopol suke. Saboda can ƙauyukan nasu babu kwanciyar hankali, kowane lokaci 'yan ta'addan nan suna shiga. So haka dai mutanen nan suka shigo suka tarwatsa garin nan, suka yi abin da suke so. Duk da dai akwai mopol ɗin nan da kuma 'yan sa kai da mutanen gari, su ma sun iyakacin ƙoƙari domin kare garinsu. So amma dai duk da haka, saboda sun yo shiri, mashina kusan sama da 200 sun ka zo, kuma kowane mashin mutum uku uku suke, dukkanin su 'yan ta'addan nan mutum uku uku haka sun ka shigo garin nan, mashin sama da 200. So suka zo suka yi ta'attabu da mutanen gari da mopol ɗin nan, haka dai suka yi galaba akan mopol.
Wani mazaunin garin kenan. Muna da Najeriya, inda fadar gwamnatin ƙasar ta ce har yanzu batun janye tallafin mai na nan daram, kuma wasu takardu biyu da aka fitar da su zuwa kafafen yaɗa labarai tun da aka shiga wannan makon ta yi ne kawai akan manufofin rage wa al'umma raɗaɗi, waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu bai kai ga amincewa da su ba a hukumance. Michael Kuduson, gare ka.
Fadar gwamnatin Najeriya, wadda ta jaddada cewa an kawo ƙarshen tallafin mai kuma matsayin gwamnatin ƙasar bai sauya ba tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janyewar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, ta ƙara da cewa babu wani batun an ware naira tiriliyan 5 da biliyan 400 don biyan tallafi a shekarar 2024. Tun da farko kafafen yaɗa labaran Najeriya sun ruwaito cewa wasu takardu biyu inda aka waɗaya taken umarnin rage hauhawar farashin kayayyaki da daidaita farashi 2024 sun bayyana a kafafen intanet jim kaɗan bayan wata ganawa tsakanin ministan kuɗin ƙasar Wale Edun da shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja. Akan haka ne mai baiwa shugaban ƙasar shawara ta fannin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar da wata sanarwa inda yake cewa takardun da aka gani ba na hukuma ba ne, tayi ne wanda dole sai an nazarce shi a matakin kololuwa na gwamnati. Onanuga, wanda ya buƙaci al'ummar ƙasar da su yi watsi da waɗannan takardu su kuma katse duk wata tattaunawa a kansu, ya hori kafafen yaɗa labarai a game da tantance sahihancin labari kafin yaɗa shi.
Michael Kuduson, a gaishe ka. Muna dai Afirka ta Yamma, inda za mu garzaya ƙasar Ghana kenan, yayin da aka fara gudanar da aikin jigilar maniyata aikin haji na bana a ƙasar ta Ghana. Hukumar kula da aikin haji ta ƙasar na fuskantar ƙalubale.
Ta yadda wasu daga cikin mahajjatan ƙasar ke amfani da takardar izinin shiga Saudiya ta umara maimakon ta aikin haji, duk da cewa yin hakan ya saɓa wa doka. Wakilinmu Shamun Bako daga birnin Accra ya aiko mana wannan rahoto.
Na daga cikin babban batu da ke addabar wannan aikin hajjin bana a ƙasar Ghana shine batu na iya kuɗin da aka kiyasta na kuɗin aikin haji, wanda ya kai dala 7,500, wanda suke maniyatan aikin hajjin bana sun tofa nasu albarkacin baki.
To, farko dai mutum dai dukkan abin da mutum ke yi ya kamata mai shi ya samu justification. Kudin da Hajj Board suke karɓa, wataƙila mu da muke biyan wannan kuɗi ba mu san abin da ke shiga har a zo a samu wannan kuɗin da ake biyan ba mu sani ba. Watakila ba su explain muna ba, wasu wataƙila kuma alhali bai bi Hajj Board ba, ya bi bango amma ya samu takan ya bashi.
Sunana Abdulrahman Gwamda, ni ne kakakin Ghana Hajj Board. So da yawa shi ka ga mutum akwai dokoki shi ce a'a, ba haka nan ba ne. Akwai malamai ma yanzu musamman da suke cewa ai bin bayan bango a je a aikin haji ba laifi ba ne. Yanzu muna da labari an kakama wasu. Yau haka ina da labari an kama wasu mutane shida. To, shi sa mutane su bi doka.
Akan iya cewa aikin hajjin bana bai fuskanci wani tarjiya ba da wannan al'amarin ne a sanda na kai jiki a sansanin hukumar aikin haji. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
A gaishe ka Shamun Bako daga birnin Accra na ƙasar Ghana. A jamhuriyar Nijar mutane 13 ne suka rasa rayukansu, wasu 15 suka samu raunuka, yayin da 2,833 suka rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama da aka samu a watan Mayu kawo wannan lokaci. Ga ƙarin haske da ministan kula da ayyukan jin kai da kare aukuwar bala'i ta ƙasar, Hajiya Aisha Lawan Wandarma, ta yi mana.
Le Niger est confronté depuis plusieurs années à des inondations.
Shekaru da dama kenan da ƙasar Nijar ke fuskantar matsalolin ambaliya wanda ke yin illa sosai ga rayuwar al'umma, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Sannan tana haddasa asara mai ɗimbin yawa ta fannin kadarori, rayuka, kuɗaɗe, gonaki da kuma dabbobi. A baya-bayan nan mun ƙididdige ƙananan hukumomi 16 da ambaliyar ta yi wa ɓarna, daga cikinsu 12 na cikin jihar Maradi, biyu a jihar Tillaberi, ɗaya a jihar Tawa, ɗaya kuma a jihar Zindar. Haka zalika a ƙididdigar gidaje 284 da suka ruguje, daga cikinsu 199 a jihar Maradi, 60 a jihar Tillaberi, 24 a jihar Tawa, sannan ɗaya a jihar Zindar. Akwai bukkoki 111 da suka lalace da mutane 2,912 da suka rasa matsuguni, sannan azuzuwa takwas na makarantun boko sun lalace.
Dont 5 à Tillabéri et 3 à Maradi.
Sai ƙasar Sudan, inda masu fafutukar kare demokradiyya ƙasar suka zargi mayaƙan sakai na RSF da halaka da mayaƙan da kashe akalla mutane 100 a wasu sabbin harare da suka kai wani ƙauye da ke tsakiyar ƙasar. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A jiya Laraba ne rundunar mayaƙan FCR wadda ke gwamza faɗa tsakaninta da dakarun gwamnatin Sudan tun a farkon watan Afrilun 2023 ta kai hari har sau biyu kan dajin Wad al-Nur, in ji wata sanarwa da masu rajin kare dimokuraɗiyya suka fitar a wannan Alhamis. Mutanen da aka kashe za su iya kai 100 a cewar rahoton ƙungiyar wadda ke zaman ta taimakon juna tsakanin mazauna ƙauyen, inda ta ce tana jiran cikakken sakamako na waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata a harin da aka kai a dajin Alzira da ke yankin tsakiyar ƙasar. A wasu hotunan da masu fafatuka suka wallafa a shafukan sada zumunta, ana iya ganin likkafani warwatse a fili, inda suka shaida cewa mayaƙan sun mamaye ƙauyen, abin da ya cilasta wa ɗumbin mazauna ƙauyen tserewa. A cikin sama da shekara guda na ƙazamar rikicin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin janarorin sojin Sudan biyu, an halaka sama da mutum 150,000, in ji manzon Amurka kan rikicin Sudan Tom Perriello.